ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باهك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, mai kuma iko akan kowa da komai, wanda ya kaddare ya so kasancewar mu a wannan waje mai albarka, a wannan rana mai albarka ta Talata. Yau muna ainihin 30 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya yi muwafaƙa da 3 ga watan tara, miladiyar Isa ɗan mara iya inganta 2024. Kuma muna nan cikin littafin nan mai suna Al-Aqidatu Tahawiyya, wanda mun tsaya ne a inda malam yake magana akan abin da ya shafi wato siffofi na ayyuka na Allah subhanahu wata'ala, wanda malam ya ce lam yakhfa alaihi shay'un qabla an yakhluqahum wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum. Wannan siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala, wanda malam ya ce shi Allah subhanahu wata'ala lam yakhfa alaihi shay, ba abun da ya boyu gare shi, qabla an yakhluqahum, kafin ya halicci abun halittarsa. Duk halittun da Allah subhanahu wata'ala halitta a bayan ƙasa, ba abun da ya ɓoye gare, ya san shi kafin ma ya halicce sa. Kuma ba nan kaɗai ba, wa alima ma hum amilun, ya san duk abun da kowace halitta za ta yi a nan gidan duniya qabla an yakhluqahum, kafin ma ya halicce ta. Kafin ma ya halitta, ya san in halitta ga abin da zai kasance a ƙarshen rayuwa. Sai malam mai sharhi ya ce fa innahu subhana, domin shi Allah mai tsarki, ya alamu ma kana wa ma yakun, ya san abin da ya kasance da abin da ke kasancewa, wa ma lam yakun, da abin da ma bai kasance ba. Allah kana, ko da ya kasance, kaifa yakunu, ya zai kasance, duk Allah ya sani. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya gaya muna a cikin suratul an'am aya ta 28, inda Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Wato da an mai da su gidan duniya, da sun ce ya laita na nuraddu, ya kai ce mu da dai za a mai da mu gidan duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, in an mai da mu ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba. Wala nukadhiba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, aka suke cewa. Sai Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, ai abunda suka kasance suna ɓoyewa a can gidan duniya ya bayyana gare su. Kuma walau ruddu, ko da an mai da su, dan wannan Allah ɗaya sai faɗi haka, shi ya san abin da zai kasance gaba. Ya ce walau ruddu, ko da a ƙaddara a mai da su ɗin, la'adu limanuhu anhu, da sun koma ma abin da an ka hana su. Kaga wannan ilimin Allah ne kawai, shi ɗaya zai iya faɗin abin da attahi tun bai zo ba, ko da ma a ƙaddara za a dawo da su, to ba za su yi imani ba. Wa in kana ya'lamu annahum la yuradduna, Allah ya duk da cewa shi Allah ya san cewa ba a mai da su, walakin akhbara anhum law ruddu la'adu, amma Allah ya ba da labarin cewa ko da an mai da su za su sake ne, za su koma. Kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Anfal Aya ta 23 ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Da Allah ya san da cewa akwai alkhairi tattare da su, da ya ji yadda su wa'azi sun karɓa sun yarda da shi. Walau asma'ahum, kai ko da an ji yadda su wa'azin sun ji shi, la tawallaw wa hum mu'ridun, za su ba da baya ne su ainihin bijire ma abin da masu wa'azi ke cewa. Kaga Allah ɗaya san wannan. Mala ya ce wa fi zalika raddun ala ar-rafidati wal qadariyya. A cikin wannan ayoyi da Allah ya ce walau ruddu da walau alima Allah fihim khairan, akwai raddi akan rafida wato ƴan shi'a da kuma al-qadariyya alladhina qalu, su abin da suke cewa innahu la ya'lamu shay'a qabla an yakhluqa wa yujida. Allah bai san abu ba kayan halicce, sai in ya san shi sannan ya samar da shi sannan yake sanin sa. Wannan aqida ce ta rafizanci da ƴan qadariyya. Wa huwa min furu'i mas'alati al-qadar, wannan wani reshe ne na mas'ala ta qaddara. Wa sayati la ziyatu bayani insha Allah ta'ala, malacin nan gaba zai ƙara bayani, ya zai buɗe bayanin sosai in Allah ya so. Nan ba gidansa ba ne. Qawluhu ya ce wa amarahum bi ta'atihi wa nahahum an, shi Allah ya umarci halittunsa da su yi mai da'a, kuma ya wa nahahum an ma'siyati, ya hane su kuma akan sabansa. Sai malamin sharhi ya ce zakara shaykhu al-amra wan nahya, malamin tahawiya ya ambaci umurni kuma ya ambaci hani. Ba'da dhikri al-khalqi wal qadar, bayan ya ambaci halitta da kaddara. Saboda me haka? Isharatan ila anna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa li'ibadatihi, ishara ce akan cewa Allah ya halicci halittu ba don komai ba sai don su bauta mashi. Yasa Allah ya ce a cikin suratul Dhariyat aya ta 56, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsi na wato aljannu ba, ban halicci jinsi na mutane ba, ba don komai na halicce su ba sai don su bauta mani, bi ma'ana sai don su kaɗaita ni da bauta. Wani waje Allah ya ce a cikin suratul Mulk aya ta 3, Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Amma da ko a cikin suratul Mulk aya ta 2 Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ɗin nan dai wanda albarkarsa ta yawaita, wanda yake mai iko ne akan komai, shine wanda ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa dan kawai ya aga wane ne yafi aiki a cikin ku. Ana nan sai ga wane ya tafi, wane ya shigo. Duk ran da wani ya bar duniya sai wani ya zo ran nan. An fahimta ko? Duk ran da wani ya zo kuma sai wani ya batta. Aka rayuwar take. Ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Ana yana kashewa, yana rayawa. In ya kashe wasu ya raya wasu. Haka rayuwa Allah ya tsara ta ba don komai haka ba, dan ya ga wane ne zai inganta aikinsa a cikin ku. Qawluhu, cewa da malam yayi wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi wa mashi'atuhu tunfadhu la mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahum fama sha'a lahum kana wa ma lam yasha lam yakun. Yace wa kullu shay'in, inji malamin Tahawi ya ce kowane abu ko menene shi yajri bi taqdirihi, domin nakira idan aka samu nakira kuma aka samu kullu to yana tufirul umum. Kun ga wa kullu shay'in, kun ga kullu ita kanta zaman shammalewa take yi, tana ammamewa, to ga kuma nakira. An fahimta ko? Domin kalmar kullu umum ce, annakiratu fi siyaqil umum tufidu al-umum. Kaga wa kullu shay'in, komi, kullu shay'in halikun illa wajha, ka komi kenan. Kullu man alaiha fan, ita kan ta kullu zaman kanta kai, to kuma ga nakira ta zo bayan ta. Yace to komi yana gudana inda kaddartawa Allah. Wa mashi'atuhu tunfadhu, kuma duk abin da Allah ya so shi ake zartawa, shi ke zartuwa. Ko wa mashi'atuhu tanfudhu, da ya so abu to zai kasance kawai. La mashi'ata lil ibadi illa ma sha'a lahum, bayi ba su da wani abu da suke so sai abin da Allah ya so. Duk da ka so a bayan Allah bai so shi ba bai kasancewa. Duk da ka ƙi a bayan Allah ya so shi to shi ke kasancewa. Fama sha'a lahum kan, duk abin da Allah ya so ga bayi shi zai kasance.
Wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah bai so ba kun ba yanda za a yi ya kasance. Sai malam a cikin sharhi ya ce wannan magana ce ta Allah subhanahu wataala a cikin Alqur'ani, a cikin suratul Insan aya ta 30, Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Babu wani abu da kuke so sai in Allah ya so, kuma shi Allah masani ne mai hikima. Wani waje Allah ya ce a cikin suratul At-Takwir aya ta 29, Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu wani abu da kuke so sai abin da Allah ubangijin talikai ya so. Wani waje Allah ya ce a cikin suratul An'am aya ta 111 ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, ya ce da a ce mu inji Allah mun saukan musu da mala'iku daga sama, su kafirai ba yadda yanzu mala'iku ne an manzannin. Sannan wa kallamahumul mauta, sannan sun nemi cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce law ma ta'tina billahi wal mala'ikati qabila, da ka zo muna da Allah da kansa maganai, ko mu ga mala'iku dangi dangi na mala'iku. Shine Allah ya raddi gare su ce walau annana nazzalna ilayhimul mala'ika, ai da a ce mun sauka musu da mala'iku kamar suka nema din. Wa kallamahumul mauta, sannan matattu da suka nema cewa ai annabi Isa alaihi salam yana zuwa kabari ya sa yayi magana, ya tada wanda a cikin kabarin nan ya magana kuma ya ma rayu, ya shahi gawa ta miƙe tsaye, shikenan ta yi shekaru ba ta sake mutuwa ba, sai an daɗe sannan ta sake mutuwa. An fahimta ko? Allah ce da mun yi wannan kuma wa hasharna alaihim kullu shay'in qubulan, mun ka tayan musu kowane abu da suka nema qubulan bi ma'ana iyanan, ga suna gane kuru-kuru. Ma kanu li yu'minu, ai ba imani za su yi ba. Kaga Allah ɗaya san wannan, wannan yana ilimin Allah, illa an yasha Allah, sai Allah ya so su yi imani, in bai so ba za su yi imani ba. Haka wani waje Allah ya ce a je cikin suratul An'am aya ta 112 ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Ubangijinka ya so da ba su aikata haka ba. Kaga duk so ne na Allah abu ke kasancewa. Wani waje Allah ya ce walau sha'a rabbuka a cikin suratul Yunus aya ta 99 Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Ubangijinka ya so da duk wanda a bayan ƙasa ya imani. Da Allah ya so haka haka zai kasance, to bai so haka ba. A cikin suratul An'am da har yanzu Allah ya ce faman yuridillah an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, duk wanda Allah ya nufin wato ya shiryar da shi zai yalwanta kirjinsa ga musulunci ya karɓa. Amma wa man yurid an yudillah, duk wanda Allah ya nufin batar da shi ya ja'al sadrahu dayiqan haraja, zai sai wato kirjinsa ya zama kuntatacce matsatse, yana jin kunci na karɓar musulunci. Ka annama yas'adu fi sama, kamar kai ka ce wanda ya sama ne ya kai inda babu oxygen. Da wannan ne malaman ulumul Qur'an suka gano cewa a cikin sararin duniya akwai inda in ka je to numfashinka ya ƙare. Likitoci sun ce sun gano, aka ce ai Qur'ani ya tabbatar da wannan tun shekara 1400 suka wuce. Dan ga Allah ya ce ka annama yas'adu fi sama, kenan mutum ya sama akwai inda za ga wannan oxygen din babu shi, numfashinsa zai ya ƙare, ba numfashin za ka sheda. An bayyana ko? Da mutum za a sako shi sama ko a riƙe shi to shikenan mutuwa zai, saboda ba oxygen din, ba ke inda Allah ya aje wannan iskan da zai shaka ya ƙare. An fahimta ko? Wa qala ta'ala hikayata an Nuh alayhi salam, Allah ya ba mu labari yana hikaito muna labarin annabi Nuhu alayhi salam sanda ya ce ma jama'arsa. Wannan aya tana cikin suratu Hud aya ta 34. Allah ya ce wala yanfa'ukum nushi. Annabi Allah Nuhu alayhi salam yake ce ma jama'arsa, na ta wa'azi, na ta nasiha, amma na ga alama nasiha ta ba ta amfani gare ku. In aradtu an ansaha lakum, ya ce da ina nuhi in muku nasiha, in kana Allah yuridu an yughwiyakum, ko duk da yake cewa Allah ya nuhin halakar da ku ne. Nasiha ta saboda haka tunda Allah ya nuhin halakar da ku, nasiha ta ba ta da amfani gare ku. A wata aya dai a cikin suratul An'am aya ta 39 Allah ya ce wa man yasha'illahu ayudlil wa man yasha'illahu yudlil.
Duk wanda Allah ya so zai batar da shi. Wa man yasha, duk wanda kuma Allah ya so, ya ja'alu ala siratin mustaqim, zai sanya shi akan hanya miƙaƙƙa madaidaiciya ta farki na ƙwarai. Ila ghairi zalika min al-adilla, ya ce ba wannan dai ba, akwai su da yawa dalilai wanda ke nuna mana cewa sai abin da Allah ya so ke kasancewa, wanda bai so ba zai kasance ba. Ala annahu ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wa kayfa yakunu fi mulki ma la yasha? Ya akai a cikin mulkin Allah a ce ga wani abu ya kasance Allah bai so shi ba? Wannan bai yiwa, bai taɓa yiwa. In haka ya kasance mulkin Allah tawayye ne kenan. Kuma ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Yace wa man adallu sabilan wa akfaru mimman yaz'umu anna Allah sha'a al-iman min al-kafir. Wane ne yafi bata hanya? Wane ne yafi kafirci kamar wanda ke raya cewa Allah ya so imani ga kafiri? Shi Allah abin da ya so kafiri ya imani. Wal kafiru sha al-kufra, amma shi kafiri da kai ne shi ya so kafircin. Fa ghalabat mashi'atul kafiri mashi'at Allah, sai dan abin da shi kafiri ke so irin jayi abin da Allah ke so. Kaga wannan magana ta yi muni. Sai ya ce ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka akan maganganun su na banza, ɗaukaka wadda take mai girma. Fa in qila, mala ya ce in wani mai magana ya ce yushkilu ala hadha qawluhu ta'ala, akwai rikitawa ga wannan magana don Allah da kansa kuma wani waje ya ce sai yaqulu alladhina ashraku, da sannu waɗanda suka yi shirka za su ce law sha Allahu ma ashrakna, ai da Allah ya so da ba mu shirka ba, wala aba'una, haka nan ma iyayenmu da Allah ya so da ba su yi shirka ba. Da kuma cewa da Allah yayi wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay, wayanda suka yi shirka suka ce da Allah ya so ban bauta ma wani sa ba da komai. Da kuma ce wanda suka yi law sha ar-rahmanu ma abadnahum, da Allah ya so da ban bauta musu ba, ma lahum bidhalika min ilm, ba su da komai na ilimi akan wannan, inhum illa yakhrusun, ba komai ba ne face kiran ƙarya ne suke yi. Faqad zammahum Allah ta'ala, ai za mu ga su wannan Allah ya zarge su, haythu ja'alu shirka ka'ina minhum bi mashi'atillah, yan san da sun ga sanya shirka ta kasance gare su da wato rihan Allah da son Allah. Wa kadhalika dhamma iblisu, Allah ya zargi iblisa shaytan, haythu adafa al-ighwa ila Allah ta'ala, sanda ya jingina wato karkatawa ko batawa zuwa ga Allah, sanda ya ce rabbi bima aghwaytani, ya Allah yadda ka halakar da ni, la uzayyinanna lahum fil ardi, ni ko zan ƙawata musu banna a bayan ƙasa, kuma wala ughwiyannahum ajma'in, kuma na maka alƙawari dukkan su zan halakar da su, tunda dai ka halakar da ni. Malati qila, ga abin da ansa ga wannan ayoyi za ga cewa kenan wato tunda Allah sun ce da Allah ya so da ba mai shirka ba, kenan sun yi abin da Allah bai so ba, wanda kuma ba abin da za a yi bayan ƙasa wanda Allah bai so shi ba. Malaci ga abin da ansa su, ad ujiba an hadha bi ajwiba, an ba da ansa ga wannan da an so shi masu dama, amma malam ya ɗauko da tafi inganci, ya ce min ahsaniha, mafi kyawun wannan ansa, annahu ankara alaihim dhalika, Allah ya musu haka gare su, li'annahum ihtaju bi mashi'ati ala ridha wa mahabba, dan sun ka hujja da son Allah akan yadda te da son sa. Son Allah daban, yadda te daban. An bayyana ko mai giya dan giya bai shan giya sai Allah ya so. In Allah bai so bai shan giyan nan, amma ba dan Allah ya yadda ba. Son Allah daban, yadda Allah daban. An fahimta ko? Yayin da mutum ya ƙi yin sallah, Allah ya so ya ƙi sallah ɗin, shi ya nuha ya ƙi sallah ɗin, amma ba dan Allah ya yarda da ƙi yin sallah ba. Amma yayin da mutum ya zo ya yi sallah, Allah ya nuha kuma yana so kuma ya yarda. Amma ba abin da bawa zai yi, ko menene ko ɓanna ce, to da abin da Allah ya so ne. Dan Allah bai so ba zai kasance haka nan ba. An bayyana ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai Muhammad, iya kaka aikin ka mun ka aiko kai wa'azi, amma magana shiryar da wanda ka so ba naka ba ne, mu ka shiryar da wanda mun ka so. An fahimta ko? Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiryar da wanda ya so, da Abu Talibi bai shiga wuta ba. Kawon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko. Abinda kawai Allah ya mai rangwame cewa Shine mafi sauƙin azaba a cikin wutar jahannama. Dan wuta za ta tsaya ga takalmi ne, za ta tsaya ga takon ƙafafu ne, shine sauƙin da za a yi mai. Kaga inda annabi kaso bai so bai da kawu ne wanda ya taimakai, wanda ya renai. An fahimta ko? Har Allah ya saka da aya akan wannan, ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. An fahimta ko? Saboda haka abin da Allah ya so shi ke kasancewa, duk wanda bai so ba shikenan. Ko banna ce Allah ya so ta kasance da, amma ba dan yana son ta ba. To sunan sun kawo hujja akan wato banna, sun azata akan son Allah da yadda ce, wanda kuma ba haka ba ne. Ce sun kai law sha Allahu ma abadna, tabbas da Allah bai so ba za ku bauta ba, amma ba don Allah kuma ya yarda da bannar da kun kai ba, shirka da kun kai Allah bai yarda da ita ba. Ina fata mun fahimta. Yace aw annahu ankara alaihim i'tiqadahum anna mashi'ata Allah dalilun ala amrihi bih, ko kuma Allah ya musu haka ne saboda sun kudircewa son Allah dalili ne akan umarninsa da abu. Dan kun yi banna wadda Allah ya wato da yadda bi ma'ana da son Allah, inda bai so abun bai kasance ba, amma ba dan ya yarda da abun ba. To wannan bai zama hujja akan cewa shikenan wato wannan bannar kun kai ai Allah ya kaddara shi ya so shi yayi kaza shikenan kun ci bilis. An fahimta ko? Mai shan giya in ya sha giya yana cikin mashi'a ce ta Allah, Allah ya so abu ya kasance, amma ba dan Allah ya yarda da a sha giya ba, dan karara ya zo da ayoyi ka a sha ta. To shine ya ce aw annahu ankara alaihim mu'aradatahu shar'ahu wa amrahu alladhi arsala bi, ko kuma Allah ya musu inkarin wannan ne saboda ya gitta ma shari'arsa da umarninsa wanda ya aiko manzanni ne da shi, kuma ya saukar da littafai ne da hukuncinsa da kaddararsa. Faja'alul mashi'ata al'amma dafi'atun lil amri, sai sun ga sanya mashi'a ga mamma mai tunkuɗewa ga al'amari. An bayyana ko? Falam yadhkuru al-mashi'ata ala jihati at-tauhid, basu ambaci mashi'a ba akan ɓangare na tauhidi, wa inma dhakaruha mu'aridina biha li amri, sun kawo mashi'a ne dan wato gitta ma umarnin Allah, dafi'ina biha li shar'i, su tunkuɗe shari'a Allah, ka fi'li zanadiqati wal juhal, kama aikin da zanadiqa zindiƙai ke da jahilai. Idza umiru aw Nuhu, idan aka umurce su ko aka hana su, ihtaju bil qadar, sai ce haka Allah ya kaddara. Kamar yadda ɗan haƙiƙa suke yanzu, sai mutum ya sha giya ta ya yi zina ta yi ɓanna, duk da ya kasance Allah ya kaddara, kuma ba lahi ba ne, ai tunda Allah ya kaddaro ba na abu. Wannan wani yanki ne na wato aqida ta ƴan kadariya, cewa duk abin da bawa yayi ai ba shi bai da komai sai abin da Allah ya so. In ya sha giya, in ma ya kafirce, duk da Allah ya kaddaro bai da wani laifi. Shi yasa wa qad ihtaja sariqun ala Umar radiyallahu anhu bil qadar, barawo ne ya sata aka kama Umar dan Khattabi shi cewa gashi ya zace kai sata ce, wallahi kaddara ce. Yace kware ku kaddara ce, to wa ana aqdaw yadaka bi qada'i Allah, ya ce to ni ko zan yanke hannunka da hukunta Allah da kaddara ce. Tunda kaddara ce sa kai sata ko, to ni ma kaddara za sa yanke maka hannu. Allah ya hukunta kuma ya kaddara in yanke hannun naka. Kai kai kaddara, ka aikata kaddara wadda take amma, ni ko zan aikata kaddara wadda take khassa. An fahimta ko? Kai kaddara ka Allah bai son ta, ni ko wanda zai ma yana son ta, dan umuni ne ya bani. Yashhadu lidhalika qawluhu ta'ala fil aya, ya ce wannan yana tabbatar mana cewa da Allah ya kadhalika kadzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce haka na al'amari yake, wa'anda suka gabace su ma sun karyata. Kaga duk kaddarwa ce ta Allah. Fa ulima anna muradahum at-takdhib, sai aka fahimci abin da amman wasu karyatawa. Fa min qabl al-fi'l, wanda aiki ne, min aina lahu anna Allah lam yaqdirhu, ya zai ce Allah bai kaddara shi ba? Attala al-ghaiba, ya tsinkaye gaibi ne na Allah. Fa in qila, in aka ce fa ma yaquluna fi tijaji Adam ala Musa bil qadar, me za su cewa ga hujjar annabi Adam ga Annabi Musa da kaddara? Idh qala lahu, sanda annabi Adam ya ce ma Annabi Musa, atalumuni, zaka zarge ni ya kai Musa, ala amrin, akan al'amarin da karkatabahu Allahu alayya, Allah ya rubuta shi gare ni sai na aikata shi. Ita yadda Allah ya ce ka in ci, ya kaddaro ya rubucewa sai na ci, kana zargi na akan wannan? Qabla an ukhlaqa bi 40 aman, baka san cewa ba kayan ahlice ni Adam Da shekara 40 sai da Allah ya kaddarta wannan cewa zai ce in ci ce kuma in ci. Dan me zaka zargi na akan wannan, akan kaddara? Wa shahidan nabi sallallahu alaihi wasallam ala anna adama hajja Musa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa Adam ya kafa ma Musa hujja, ai galaba alaihi bil hujja, ya rinjaye shi da hujja. Tunda cewa wanga ce ice dai Allah ya kaddaro, ba dan Allah yana so ba, amma ya kaddaro, ya rubuta haka zai kasance kayan shekara 40 da halitta shi Adam din. Kila mala ya ce sai mu ce wannan suna kawo hujja da wannan, sai mu ce na talaqahu bil qabuli was wannan magana da annabi Adam yayi ga Annabi Musa, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shaidu akan ta, za mu karɓe ta hannu biyu, was-sam'i wa ta'a, za mu ji kuma mu yi biyayya. Saboda mi? Li sihhati ar rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saboda ingancin magana daga manzon Allah. Wala natalaqahu bir raddi, ba mu karɓa ce mu ce mu yi raddin magana, wata kadhibi, ko mu karyata lirawi ga wanda ya ruwaito abin, kama fa'al al-qadariyya, kamar da su ƴan qadariya sun karyatar da wannan hadisi. Wala bi ta'wilat al-barida, ko mu zo da wani tawili mai sanyi, muna ƙoƙarin da ya za a yi mu gyara maganar. Bal sahih, malati, amma zance mafi inganci, anna Adam, annabi Adam, lam yahtajja bil qada'i wal qadari ala dhanbi, bai kawo hujja ba da wato hukuncin Allah da kaddarwa ce akan zunubi. Bai kawo ba, yana nuhin ya halatta da zunubi dan wannan ba. Da Allah ya rubuto abu ba shi zai sa kai taɓanna ba kace ai Allah ya kaddaro. Wa huwa kana a'lamu bi rabbi wa dhanbi, annabi Adam shi yafi kowa sanin ubangijinsa da kuma zunubinsa. Bal ahadu banihi min almu'minina la yahtaju bil qadar, kai dai kuma daga cikin ƴaƴansa na mu'minai ba su kawo hujja da kaddara. Fa innahu batil, domin kawo hujja da kaddara ba tattan magana ce. Wa Musa kana a'lamu bi abihi wa bi dhanbi, Annabi Musa shi yafi kowa sanin babansa Adam, kuma shi yafi kowa sanin zunubin da Adam yayi. Min an yaluma Adam ala dhanbin, akan ya zargi annabi Adam akan zunubin da qattaba minhu auladahu min aljanna, qattaba minhu, ya tuba ga wannan zunubin. Dan Allah ce wa asa Adamu rabbahu faghawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. An riga an karɓi tuba ce. Wa taba Allahu alaihi, Allah ya karɓi tuba Adam, wa shabahu, ya wato ya tsalkake shi, ya zaɓe sa, wa hadahu, kuma ya shiryar da shi. An fahimta ko? Wa inna ma waqa'a al-lawmu, zargiya abkune alal musiba allati akhraja't awladu min aljanna, akan musibar da ta fitar da ƴaƴan annabi Adam daga aljanna. Fataja Adam bil qadri al musiba, sai annabi Adam ya kawo hujja da kaddara akan musiba din ba akan zunubin ba, la ala al khati'a, ba akan zunubi din ba. Fa inna al qadara yutaju bi inda al masa'ib, domin ita kaddara ana kawo hujja da ita idan musiba ta faru, a ce kaddara ce haka Allah ya kaddaro, la inda al ma'aib, ba wajen faɗin aibi ba. Bai yiwa ka shage a lokacin to ai kaddara ce. An fahimta ko? Ka ce kaddara ce, shikenan hujjar ka kaddara ce, a tuna an kaddaro za ka ce da ya abunka. Gobe a koma a ranka gidan giya cewa ni ba ji amma da kace kai wallahi ina kaddara ce ba ne ya kauce mata. An fahimta ko? Ka je gidan karuwai ka ce kai zina, a ce wani ya za ka yi haka, ce a kaddara ce, ai ba ruwanka, kaddara ce. To wannan ba zai yiwu ba. Tabbas Allah ya kaddara, amma kuma ba abin da zaka ce ka doge kai ta yi ba ne, dan sabon Allah ne. Ina ba ta muna fahimta. Yace wa hadha al-ma'na ahsanu ma qila fil hadith, wannan ita ce mafi ingancin ma'anar da anka faɗa ga wannan hadisi. Fama qaddara min al-masa'ib, duk abin da aka kaddaro na musibu, yajibu al-istislamu la, wajibi ne a miƙa wuya gare sa. Fa innahu min tamami ridha billahi rabba, yana daga cikin wato cikai yadda da Allah shine Ubangiji ka duk abin da Allah ya kaddaro. Wa ma asaba min musibatin, ma asaba min musibatin illa bi idnillah, duk abin da ya faru na musiba to da izinin Allah yake faruwa. Wa amma dhanbu fa laysa lil abdi an yudhib, amma ka shi zunubi ko da kaddara ce to bai halatta ga bawa ya tayin zunubi. Wa idza aznaba, in ko kaddara ta riga ta faru, an fahimta ko, yayi zunubin, fa alaihi an yastaghfira, ya maza ya sheka ya kama istighfari, wa ya tuba, ya tuba ma Allah. Fa ya tuba min al-ma'aibi, sai ya tuba daga aiboba, wa yasbir ala al-masa'ib, yayi hankuri akan musibu. Qala ta'ala, Allah ya ce ma annabin Allah, fasbir, kai hankuri ya kai Muhammad, inna wa'da Allah haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne, wastaghfir li dhanbik, kai ta neman gafarar zunubanka. Wa qala ta'ala, wani ji Allah ya ce ma al'umma baki ɗaya, wa in tasbiru, in kun yi hankuri ko, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, la yadhurukum kaiduhum shay'a, makircin masu makirci bai cuta da ku da komi. Ko da yaushe in kana son ka samu sulke daga makirai, Daga miyagu, daga mahassada, daga makiya, to ka sa tsoron Allah gaba. Babban makami kenan, ka kasance mai tsoron Allah. In kana tsoron Allah ba mai iya cutar da kai. Wa in tasbiru wa tattaqu, ka kasance mai hankuri kuma ka ji tsoron Allah, to la yadhurrukum kaiduhum shay'a, duk wani makici za kullama Allah ba iyawa. Me ya tsoron Allah? Imtithalu ma amara Allah. Duk abin da anka ce Allah ya ce ayi, to kai ƙoƙari a ganka gaba gaba wajen yi ne. Washnabu ma anhu naha wa zajar, da nisanta duk abin da Allah ya ce a bari kuma yayi tsorata akan abin, to kai ƙoƙari ka nisance shi gurgurdan iyawarka. To lalle za ka buwaya, za ka zama buwaye, za a yi mamakin ka, a kulla a walwale ina, a buga a kada a raya ina, sai ka tashi gidan duka a ta mamaki. Ba wani sihiri, ba wani tsahi, ka tsaya ne ga Allah. Shi yasa Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Allah ba mu ikon tsaya gare shi. Yace wa amma qawlu iblis rabbi bima aghwaytani, cewa da iblis yayi, ya Ubangiji da halakawar da kan mani, inna ma dhamma ala ihtijajihi bil qadar, an zarge iblis akan Allah ya zarge shi akan kan hujja da kaddara, la ala i'tirafi bil muqaddar, ba akan i'tirafin sa da abin da aka kaddara ba, wa ithbatuhu la. Alam tasma' qawla Nuh alayhi salam, baka yi abin da annabi Nuhu ya ce ba, wala yanfa'ukum nasi, ana siyata ba ta da amfani gare ku, in aradtu an ansaha lakum, in na nufi muku nasiya ba ta da amfani, domin in kana Allah yuridu an yughyikum, Allah ya nuhi halakar da ku ne. Huwa rabbi huwa rabbukum wa ilayhi turja'un, shine ubangijin ku kuma gare za ku koma. Saboda haka nasiha ta ba ta da amfani, an riga an kaddaro ku halaka ku ne. Shi yasa annabi Nuhu alayhi salam shine ƴan mutane ƴan ƙwarori ba su wuce wato cikin jirgi ne ba, su da suka wa ma amana ma'ahu illa qalil. Babu annabin da ya kai shi dadewa yana kira zuwa ga addinin Allah. Shekarun wa'azi ba shekarun haihuwa ba, shekara 100 ba shekara 1000 ba 50 yayi, 950 yana kira zuwa ga addinin Allah. Shekarun wa'azi, falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Ya zauna cikin jama'a ta yana wa'azi shekara 950. Shekarun wa'azi yayi, kuma ƴan ƙwarori cikin hannu ɗaya sun kai imani da shi. An gana mai kowace irin azaba, ba bala'in da bai gani ba, amma da ƙarshe ya zama sai zan shi ya tsira. Allah ya halakar da su. Kaga dan kai ƴan watanni ko ƴan shekaru kana kira zuwa ga addinin Allah ko kai rabin ƙarni, ba za ka yi hushi ba. Kai tuna da annabin Allah Nuhu alaihi salam, har ya kai yana cewa wa'azi na san bai dan wani, amma tun da umurni ne aka man zan yi, dan Allah ya riga ya nuna halakar da ku. An fahimta ko? Yace wala qad ahsana alqa'il, ya ce mai magana ya kyautata da ya ce fama shi'ta kana wa illam asha wa ma shi'tu illam tasha lam yakun. Yace wa ma fama shi'ta, kai Allah duk abin da ka so kana shike kasancewa, wa illam asha, ko da ni dan adam ban so ba, wa ma shi'tu, ni ko duk abin da ni so, illam tasha, in baka so shi ba za mu yakun, bai kasancewa. An fahimta ko? Duk da ka so abin an ba Allah so shi bai kasancewa. An karɓo daga Wahab dan Munabbih ya ce na yi dubo akan al'amarin ƙaddara sai da na ruɗe, sannan koma na duba a cikin ta dai na ƙara rikicewa. Wa wajadtu a'laman nas bil qadari akaffahum an, sai ni samu wanda ya fi sani da ƙaddara mai kame kai ne akan ƙaddara din. Wa ajhala an-nas bil qadari an taqahum bi, wanda ya fi kowa jahilci akan ƙaddara wanda ka yawan magana ƙaddara din. Komi sai ta ai ƙaddara ce, to shi a jahilin kaddara din. Duk abin da ya naba na sai ce ai kaddara ce. Amma wanda ka kame kai ne kaddara ɗan tagwaru ya bar mu Allah ita, to shine mafi sanin kaddara din. Qawluhu, cewa da malam yayi, yahdi man yasha, shi Allah yana shiryar da wanda ya so, wa ya'simu wa yu'afi, kuma ya tsare ya wato yayi afuwa, fadlan, wannan falla ce daga wurinsa, ya shirya, ya tsare, ya yahe, falla ce. Wa yudhillu man yasha wa yakhdhulu wa yabtali adla, ya batar da wanda ya so, ya yarbar da wanda ya so, ya jarabci wanda ya so, kuma bisa ga adalcinsa. Shiryawa Allah da kariya ta fallaci, batawa da yarbawa da jarabtawa yake bayi adalcinsa ne. Dan da ma ya ce Wa hadainahu najdain, shi wato mun shirar da kowane dan adam kowane hanya guda biyu, hanya guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kuma Allah ya ga mana wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ka kowa tun alamu dharra ga abin da Allah ya kaddaro mu kowa ya riga ya faɗi kowa ya halitta shi ne akan fitra, amma ya kaddaro aljanna ya kaddaro wuta. Idan ba a samu kafirai ba to shikenan ita wuta ta yi kunya. In ba a samu mumine ba aljanna ta yi kunya. To kuma Allah bai halitta don su yi kunya ba. Ya riga ya rubuta, ya riga ya alƙawalanta shi Allah subhanahu wata'ala. Qala fal haqqu wal haqq, qala fal haqqu wal haqq aqul la amla anna jahannama. Yace gaskiya ita nake faɗi, zan cika wutar jahannama min aljinnati, da dandazo na aljannu, wan nasi ajma'in, da mutane baki ɗaya. Kenan Allah ya yi aljanna danwa da mutane, ya yi wuta danwa da mutane. Shi yasa ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahim lil ghawin yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Ya ke jahannama kin koshi haka nan? Tace a ƙaro, a ƙaro. Allah ba ta barin cewa a ƙaro, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauki ƙafa ta mai daraja, ƙafa ta mai daraja, ya tabbatar da yana da ƙafa, shi ya san yadda ƙafa ta take. Mun iman da Allah yana da ƙafa, to zai alƙawa ta ga wuta, sannan za ta yi ƙat ƙat ƙat, ya isa, ya isa, yanzu kan na cika. Ina ba ta mun fahimta. To kaga wannan ke nuna cewa dole a samu kafirai, dole a samu masu imani. Allah ka sanya mu cikin masu imani. Mana ce hadha raddun ala al-mu'tazila, wannan magana raddi ne ga mu'tazilawa. Domin mimi suke cewa qauluhum bi wujubi fi'l aslah lil 'abdi ala Allah, wato suna cewa wajabcin aikata abun da yafi kyau ga bawa ga Allah. Waye mas'alatul huda wad dalal, wannan mas'ala ce ta shari'a da bata wa su mu'tazila. Qalat al mu'tazila, domin su mu'tazila sun ce ga aqida ta mu'tazilanci suna cewa al huda min Allah, shari'a daga wurin Allah take. Bayanu tariqis sawab, wato bayanin hanyar gaskiya. Wal idlal, batawa kuma tasmiyatul abd dhallan, a kira ba batacce. Wa hukmuhu ta'ala ala abd bid dhalali, hukuncin Allah ga bawa akan bacewa inda khalqil abdi, wajen halitta bawa, ad-dhalal fi nafsi, bata ce a cikin kanta. Wa hadha mabni ala aslihim al-fasid, wannan ko wato sun gina shi ne akan aqidar su ko asalin aqidar su batacce, anna af'alul ibadi makhluqatun lahum, cewa ayyukan bayi abun halitta ne gare su. Kenan bawa shi ke halitta aikinsa, ba Allah ke halitta aikin ba. Duk abin da bawa ya she abu ne, eh sha giya shi ya sha abitai, eh sallah shi ya abitai, saboda haka shi ya kirkire aiki ne yayi. Wannan ga aqida ta mu'tazilanci kenan. Wa dalilu ala ma qulnahu qawluhu ta'ala, dalili akan abin da muka ji cewa da Allah yayi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba wato hujja Ahlus sunna akan cewa shi Allah yana shiryar da wanda ya so, ya kare wanda ya so, ya yaye wanda ya so akan fallatarsa, cewa da Allah innaka, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Walau kana alhadiyu bayanu tariqi, da shiryar da ake nuhi bayyana da hanya kawai, lama sa hadha an-nafyu annabi, da bai wato kore wannan shirya ga annabi da bai inganta ba. Da annabi ya gwada ma kowa hanya, ya gwada ma kowa hanya. Da gwada hanyar shi a shirya din, to da ba a samu batacci ba. Da annabi ya gwada hanya ga kowa. An fahimta ko? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam bayyana tariqa liman ahabba wa abghad, ya bayyana da hanya shi annabi ga kowa, ga wanda ya so da wanda ya kima, kowa ya gwada mu hanyar. Domin Allah ya ce walau shina la'ataina kullu nafsin hudaha, da mun so da kowace rayuwa mun ba ta shiryarta.
Da mun so haka, to ba mu so ba. Yudhillu Allah man yasha wa yahdi man yasha. Allah yana batar da wanda ya so, yana shirye da wanda ya so. Ya Mu'tazili zai fassara wannan aya, ya ce walau kana al-hadiyu, walau kana al-huda min Allah al-bayan, da a ce ita shari'a daga wurin Allah bayani ne kawai, wa huwa amun fi kulli nafs, do da abun ya zanga wani ga kowace rayuwa, lama saha taqayyidu bil mashi'a, da ba buƙatar mashi'a, da Allah bai ce walau sha Allahu ba, ko ya hadi man yasha wa yudhillu man yasha, da bai huɗu haka ba, da ba mashi'a kawai. Wa kaza qawluhu ta'ala, cewa da ma Allah yi walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, ba dan ni'ima da Allah ya mani ba ta shari'a da yamman, da na kasance cikin wanda za a halarta ba cikin azaba. An fahimta ko? Mutum zai ce makarinu su ina shi aboki ne, mugun aboki wanda ya so ya halakar da shi. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Idan 'yan aljanna cikin aljanna suna shan daɗin su, an bayan da sai wani ce wadda ɗaya nasuwa ne, sai kawai a warkasan bidiyo sai a sai a yaye musu hijabi, sai su ga suna cikin azaba. Sai wato shi na aljanna zai ce mana wuta ce, a wane kai ne annan, tallahi in ke talatur, wallahi dana ka kusa ka halakar da ni, ka kusa ka halakar da ni, nan kin ga tsere in bika, wala wala ni'matu rabbi, ya ce ba dan ni'imar da Ubangiji ya mani ba, falla Allah kenan, la kuntu min al-muhaddarin, da zai na hada cikin wanga bala'i. Kaga me ashahid gare mu? Ni'ima ta Allah shi ya nuha ya yi mai ni'imar hidaya, sai zan bai kasance tare da wancan mugun aboki ba. Allah ya kare mu. Da kuma cewa da Allah ya man yasha illahu yudlilhu, duk wanda Allah ya so batawa batar da shi zai yi, ba mai iya hana shi batar da shi. Wa man yasha, duk wanda Allah ya so shiryewa kuma, yaj'alhu ala siratin mustaqim, zai aza shi akan hanya madaidaiciya, kun ba mai iya ya hana shi ya aza shi akan hanya madaidaiciya. An fahimta ko? Wannan yana nuna mana karara da al'amarin ba ga hannun Allah yake ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya dangi ne ba a samun dan wuta, da Abu Lahabi bai zama dan wuta, har Allah ya saukar da aya akai ne, dangin Annabi jinin Annabi ne. Da abin ba ga hannun Allah yake ba, da Annabi Nuhu alaihi salam ɗa ne Kan'an ba zai shiga wuta ba. Da sai da ya ce wa miya ne wa nada Nuhu rabbahu, ba shi ba, wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Sai da ma ya kira abun wato shauki da tausayi da rahama ta tsakanin uba da ɗa, ya ga ɗa ne ya bauɗe ya ce ya kai ɗana ka hau jirgin ga tare da mu, kada ka yadda ka shiga cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, ya ce a'a baba ina baka gane ba ne, ga katon dutse can shi ɗaya zan hawa ya kare daga ruwa. Wahala bainahum al-mawj, suna cikin wannan magana uba na tausan ɗana yana ganin zai halaka. Wahala bainahum, sai taguwa da tozo na ruwa suka shiga tsakaninsu. Fa kana min al-mughraqin, sai ɗana ya cikin wanda suka nutse cikin ruwa. Amma duk da aka tausayin uba da ɗa, wana da Nuhu rabba, sai Nuhu abu ya zo ya dame shi. Fa qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inna ibni min ahli, ɗana fa yana cikin iyalina, wa inna wa'daka alhaq, alƙawarinka kuma gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kai kowa ai hukunci ya Allah. Sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ina faɗa maka ɗan nan bai cikin iyalinka, domin mi innahu amila ghayra salih, yayi aiki ba na kware ba, bai bi aikinka ba. Ga wata kira innahu amalun ghayru salih, aiki ne wanda ke ba na kware ba yayi. Sai Allah ya ce kuma ka shaidanka, fala tasalni ma laysa ka bi, kada ka roƙe ni abin da baka da ilimi akai ne. Inni a'idhuka an takuna min al-jahilin, Allah ce ni Allah ina ma wa'azi, kada ka yi ka faɗa cikin jahilai. Don Allah da shirya ga Annabi Nuhu take tana faɗa ga ɗan nan, kuje takaddama da an kai tsakani da Ubangiji ne akan ɗanai. Kaga wannan raddi ne akan Mu'tazilawa da ƴan Qadariya akan abin da suke rayawa. Wa qawluhu, cewa da malai, wa kulluhum yataqallabuna fi mashi'atihi bayna fadli wa adlihi, dukkan halittu suna jujjuyawa suna kai komo a cikin son Allah, Ba su iya yi sai abin da Allah ke so, tsakanin fadlar Allah da adalcinsa. Malam ya ce fa innahum kama qala ta'ala, su halittu na Allah ko suna na kamar da Allah ya ce huwallazi khalaqakum, Allah dai shine wanda ya halicce ku, faminkum kafirun, halitta nan da ya muku ya kaddaro daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai masu imani. Faman hadahu ila al-imani, duk wanda Allah ya shirye zan cikin mu'minai masu imani, fa bi fadlihi, fadla Allah ce, wala walhamdu, kuma godiya ta tabbata gare. Wa man adallahu, duk wanda Allah ya bata ya fada cikin layin su Christopher, fa bi adalihi, da adalcin Allah ne, adalci na Allah bai zalunci ba, wala walhamdu, kuma godiya ta tabbata gare. Malai ce wasu ya tili hadha al-ma'na ziyatu idah, nan gaba zai ƙara hitar da wannan magana insha Allah ta'ala in Allah ya so. Fa inna shaykha, ya ce domin shi malami wannan littafi, lam yajma' al-kalama fil qadari fi makanin wahid, bai tattara maganganu akan kaddara ba a waje ɗaya, bal farraqahu, ya rarraba shi, fatatu bi ala tartibi, sai na zo da shi akan jerin sa, canza ga ai magana kaddara kuma nan gaba ga an koma yinta. An fahimta ko? Qawluhu, cewa da yawa muta'alin anil abdadi wal andadi, shi Allah maɗaukaki ne akan kiyoshi, maɗaukaki ne akan wato ababe masu kama da juna. Yace ad-diddu, abin da ake cewa ad-diddu al-mukhalif, wato kishiya abu shine diddu. Wan niddu, abin da ake cewa an-niddu al-mithlu, abin da ya kama da juna. An bani ko? An-niddu abin da ya kamance ce ne, to Allah ba abin da ya kama da shi. Wa diddu abin da yake kishiya abu, Allah ba abin da ake kishiya ce. Wa huwa subhanahu la mu'arid lah, Allah subhanahu wataala ba mai gittawa gare, babu wanda Allah zai ce ni ma na ce, ko Allah ya ce na ya ce ni ma zan yi nau. Bal ma sha'a kana, duk abin da Allah ya so kasancewa yake. Wa ma lam yasha, duk abin da Allah bai so ba kuma lam yakun. Wala mithla la, Allah bai da kamancece ne, ba irin Allah. Shi yasa ya ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da wani tamka dai wanda yayi kama da shi. Wa yushiru shaykh rahimahullah, mala yana ishara bi nafi ad-didd wan niddi, da kore kishiya da kamanceceniya, ila raddi al-mu'tazila, don ya raddi ga mu'tazilawa fi za'mihim, a cikin raya wasu, anna al-abda yakhluqu fi'la, akan cewa bawa shi ka halitta aiki ne, ba Allah ya halitta aikin ka ba. Wasu su ce in aka ce Allah ya halitta ai aikin kware, ya halitta ai aikin mugun aiki, kenan an kamance Allah da ya abin da ba daidai ba. To wannan raddi ne gare su. An fahimta ko? Qawluhu la radda li qada'ihi wala mu'aqqiba li hukmihi wala ghaliba li amri, ce wanda malai la radda li qada'ihi, duk abin da Allah ya hukunta ba mai iya mai da shi. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fala radda li hukmihi. Duk abin da Allah ya kaddara ba mai kore shi. Wala mu'aqqiba li hukmihi, kuma babu mai jinkirta aikin Allah. A aiko mala'ikan mutuwa, Allah ya aiko shi yana son rai ne yanzu, kace a Allah zan dakanta, tsaya ina da magana, don Allah ya saurara, ba mai iya jinkirtawa. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, sai dai Allah bai nuha, la mu'aqqiba li hukmi. Kotu ɗan ayin shari'a ana akwai Supreme Court, kotun koli wanda aka ce ma kotu Allah ya sako ko ita tana yi, a kuma a ce to ai kuma za a sake kaza, ai kaza, a ta gyare gyare dai. To amma kotun Allah babu wannan, ba ma bi ba mai bi, ba ta wajen an cewa ne ya mutu ba a ce to za a bi kadin mutuwan nan dan a dawo da shi. Ko an taba ji wani ya ta ya ce kayan na ba mai da ba, mun san ya ƙara kotu, abin cikan muna mu sai an da mana da abin mu. Ba wannan la mu'aqiba li hukmi, Allah ɗaya haka. To shine ya ce wala ghaliba li amri, kuma ba mai iya rinjaye ga aikin Allah. In Allah ya ja to ba mai ja, dan ko ja kai shi kai, ko ja Allah kai, ko ja da Allah to suna ne ƙasashe. In mutum na jin mulki ko to ya ja da ikon Allah. Yanzu ne kana ganin ne ƙasa. An fahimta ko? Shi yasa malamai ke ta Allah ke zargin hasada don tana cikin ja da ikon Allah.
Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Kaga ja ne da aikin Allah. Wane Allah ya ɗaukaka shi, ka kama jin takaici, ka shiga bakin ciki, to bala'i ko kashe ka zai yi. Dan da Allah kake, dan shi bai iya baka ne komi. In dukiya ce, in mulki ne, in rayuwa ce, in yaya ne, ya miye ne samu, kai mai fata alkhairi, ka roki Allah kai ma ya baka daga falla ta sa, shikenan. Amma haka kama bakin ciki, to shi ko Allah sai ta ƙara mai. Shi yasa suke ce hasada ga mai rabo taki. Kaka ja da ikon Allah, ya sallama mai da ya kai gode ma Allah, kai ma dan uwanka wata alkhairi, sai kaga Allah kai ma ya baka. To shine ya ce ai la yuraddu qada'ullahi rad, la yaruddu qada'ullahi, la yaruddu qada'ullahi raddun, ko la yaruddu qada'ullahi raddun, ba mai wato ba mai iya mai da abin da Allah ya kaddaro. Wala yu'aqib, ai la yu'akhiru hukmuhu mu'akhir, duk wani mai son jirgin ta au bai jirgin ta shi. Wala yaghlibu amru ghalib, kuma duk wani mai rinjaye bai rinjaye al'amarin Allah. Bal shi Allah ka ba wannan magana, huwa Allah, shine Allah alwahid, wanda yake kadaitacce ɗaya tilo, alqahar, marinjayi mabuwayi. Qawlu cewa da malai amanna bi zalika kulli, mun imani da duk wannan abubuwa da aka faɗi dukansu. Wa yaqanna, kuma mun samu yaqini anna kullu min indi, duk wancan ababe da anka ambata daga wurin Allah suke. Mana ce amma iman, mai sharhi kenan ya ce imani fa sayatil kalamu alai, tunda ya ce amanna miya imani, ya ce za mu yi bayani akan imanin nan gaba. Wal iqan, ya ce kuma wa aiqanna, mun samu yaqini, miya iqani, mi a samu yaqini, ya ce huwal istiqrar, abu ya tabbata cikin zuciyarka. Min qarra al ma'a fil hawdi, a ce ruwa sun tabbata a cikin rafin nan, idza istaqarra, idan suka tabbata. Wa tanwin, tanwinin na fi kullan badalun idafi ne, badali ne na idafa, ay kullu ka'inin muhdath min indillah, duk wani abu wanda yake fararre ne to daga wurin Allah yake. Ay bi qada'ihi wa qadarihi, ya faru ne da hukuntawa Allah da kaddartawa ta wa iradatihi da nuhin Allah wa mashi'ati da son Allah wa takwini da tabbatawa Allah, duk abin da ka gani. Malati wa sayatul kalamu ala zalika fi mawdi'i, magana akan wannan imani da sauran ababe zai zo a bagiransa insha Allah ta'ala in Allah ya so. Mu tsaya nan ko? To sai mu tsaya ana abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna dai ƙara addu'a ga dan uwanmu da ya tafiya, Dr. Muhammad Bello Marafa, ya je diba likita, Allah ya bashi sa'a, ya sa a yi lafiya, ƙare lafiya, da shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.